Aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba. Halin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Awon lafiya.
Lafiya lau. Ya ayyuka?
Ashe abin da ya faru kenan.
Alhamdulillah da godiya.
Kai, kai, abu bai yi daɗi ba.
Abin ba daɗi.
To Allah ya sa a gano su.
To ya za a yi?
Amma ni na ji kamar an ce Muktar shi ya biya kuɗin fansa har naira miliyan 1. Amma kuma wannan gawar kamar fa bata yi kamar gawar da ta mutu a jiya ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni fa kai, kamar fa akwai abin da zan iya tunawa, kamar na ga wani abu. Domin a ranar na fito daga gida, in ban manta ba, na ganta ta shiga cikin wannan gida. To ka dai ji abin da ya faru. Yanayin yadda na ga tana waige-waige da za ta shiga cikin gidan. Abin kamar akwai lauje cikin naɗi, domin tana zuwa fa kawai ta buɗe ƙofar ne ta shiga. Kaga alamar ba wani ne ya buɗe mata ba. Gaskiya akwai ƙamshin rashin gaskiya al'amarin nan.
Yanzu me kake ganin ya kamata mu yi a kai?
Ni a tawa shawarar, me zai hana ba za ku je ku kawo jami'an tsaro su shigo cikin al'amarin nan a yi bincike ba? Kamar ba zai fi ba?
Ina ganin babu maganar tsayawa wani bincike in dai har hakan ta faru. To amma me zai kai Amira gidan nan cikin rashin gaskiya? Kuma da alamun ya san abin da ya faru. Abin da ya sa na yanke wannan hukuncin, kuɗin da ya bayar, na ga ba tambayar sa aka yi ba. Kaga ko ya kamata ya zama dole mu ɗauki mataki a kai. Gaskiya.
Kar ku yanke hukunci akan abin da ba ku sani ba. Ni dai ina ganin a kawo jami'an tsaro, wannan fa aikin su ne. Su yi aiki su kamo bakin zaren wannan al'amari. A warware tufka ko? Yawwa, to ni na barka lafiya, ni zan koma. Eh, Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara, Allah kuma ya tona wannan al'amari. To sai an jima.
Mun gode.
Yawwa.
Hello. Hello. Kana ji na, na sani. Bari in gaya ma. A'a. Ka saurare ni kawai ka ji abin zan gaya ma. Bari in gaya ma. Ka tura ka sa a kashe ni ko? Wato a kama ni a kashe ni. To Allah ya kubatar da ni wanda ya fi ka, ya fi ubanka. Bari in gaya ma, na rantse da Allah a daren yau. A daren yau sai na saki bidiyon nan. Sai na goge ma hadda, sai ka ga abin da baka taɓa tunani ba. Zan nuna ma kai ƙaramin ɗan siyasa ne. Daga yau zan nuna maka wane ne ni. Na rantse da Allah, idan ka na bar wannan abun, to sai dai idan Aminu AKG da Imam za su dawo daga lahira su zo su bani haƙuri sannan in ɗaga maka ba irin wannan lamarin. Sai na ci uwarka wallahi.
So, ya haƙuri da Allah. Kai, kalla jini fa inda yake zuba.
Yanzu yanzu nan wasu 'yan daba suka tare ta, suka sare ta, suka ƙwace jakanta, suka sare ta, suka yi nan.
Yanzu yanzu?
Yanzu yanzu nan.
Muje, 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 muje bi su. Jaka kike wannan?
Jakata ce, ofisa.
Sergeant.
Gare a kama ni. Me ne za a kama ni?
Suna Inspector D. Bello. Ka tura yaranka su je su ƙwace jaka su kawo maka. Saboda haka na kama ka da laifin ƙwacen jaka. You are under arrest.
Kaga ofisa, da farko dai ni ba na sata kuma ni ba ɓarawo ba ne. Kawai ina cikin zauniyata a wannan cikin wannan kangon. Kawai na ga wasu yara sun shigo da wannan jakar a hannunsu. Kuma ina ganin su saboda na ga jini a hannunsu na gane cewa jakar nan kawai an yi mala-mala ne kawai an ci zarrarta, ya kamata a ce in anshe ta, bai kamata in bari su tafi da ita ba. Kawai ni kuma na anshe ta. Ina jira mai ita ya kira ni ma in ce ya zo ya samu inda nake in bashi kayansa, saboda a irin tunanina sai a ce a kama ni.
Ok, na fahimce ka. Wato kai ɓarawon zaune ne, sai dai a kawo kawai a sato a kawo maka.
Har ni in tsaya in anshi wai jaka, duk irin abubuwan da yake faruwa, ai ofisa ni dai da gani na ka san na fi ƙarfin abin da yake cikin wannan jakar. Balantana har in sa hannu in ƙwace ta.
Kai, ba ta jakarta.
Komai na nan ofis. Ba abin da aka ɗauka.
Shikenan. Beside, kai me kake a nan gurin?
Ofisa, sigari mana, sigari kawai nake sha.
Ina son gargaɗe ka. Nan gurin is a very very dangerous area. Duk lokacin da muka sake dawowa kame ko bincike, to ina mai tabbatar maka da cewa sai na kama ka. Saboda haka, you may leave.
To amma ofisa, shi kenan ina ɗan Najeriya sai a ce min sai an min kiyasi da inda ya kamata in je dan zan sha sigari.
Kai, kana son fasa maka ne?
A ofisa, ai na riga wannan ai bai kai ga haka ba. Ai akan aikin kai ai kai babba ne, ba matsala.
Dan ɓaci mu da gudu.
To ba yawa.
Yau ofisa, ga masu nan. Ga waɗanda suka ƙwace min jakan su biyu. Wallahi su ne.
Su ne wannan guda biyu?
Su ne, ofisa.
Okay, let's go back. Officer, let's go back.
Su ne wannan.
Well done na bayi. Aikinka ya yi kyau. Yanzu abin da za a yi, zan turo maka da account number na. Ka samun 600,000 a ciki. Ka ɗauki 200,000 ka raba wa yaranka 200,000.
Na gode oga. Ka faso da ni gari. Yanzu na fi zama na sarari ba na ɓoye ba. Yau dole mu yi chilling. Na gode oga.
Wannan gaskiya ne. Just go and enjoy your life to the fullest.
Na barka lafiya.
Ka san waccan? Ina wukar da ka cika mata?
Wukar tana wajen da muka shiga muka haɗu da wani police.
A ka.
Jakar wata ne a nan baya sa muka kwato ta.
Ba ya mu zan fasa kanka da bindiga. Gaya mu!
Jakar wata ne a nan baya sa muka kwato ta. Ka yi haƙuri, ba za mu sake ba.
Wure!
Yanzu ma jakar tana hannun shi.
Ya aka kasan shi police ne?
Na ga bindiga a hannun shi.
What? Sergeant, arrest the two of them.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai.
Gashi gashi gashi. Kaga ofisa, kan mi haka, mu daidaita kanmu tukunna a nan gurin.
Idan ka sake cewa ƙala suna fasa maka kai. Je!
Ba sai mun yi haka ba, ofisa.
Ni fa gaskiya na fara tsoron wannan lamarin. Har ƙarfe 5:30 fa. To ya za a iya ɗaga wayarka? Bacin ya san ka riga ka sa a kashe shi. To shikenan, yanzu ni ka tura min number shi, zan samu in kira shi in lallashe shi. Ko miliyan 10 ya yi haƙuri ya karɓa. Eh, to ka yi ƙoƙarin tanadar musu kuɗin su don Allah daga nan zuwa ƙarfe 8. Duk yanda muka yi zan kira ka.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba.
Mama Abdul, kada ki tada hankalinki. Abin alkhairin da na yi shine ake bina da sharri. Kuɗin fansan yarinyar nan da na bayar shine ake zargin da sa hannuna a kashe yarinyar. Ita gaskiya guda ɗaya ce, komin daren daɗewa za ta bayyana.
Saboda haka kar ki ɗaga hankalinki.
Ofisa, wallahi ƙazafi suke ma mijina. Saboda babu abin da ke tsakanin shi da wannan yarinyar. Shikenan daga taimako sai su mai shari. Wallahi ba za mu yarda ba, sai mun ɗauki mataki akan sharin da suka yi mishi.
Karki damu, bincike ne zai tabbatar da haka. Wuce mu je.
Officer, ni ba criminal ba ne. Saboda haka ni ba zan shiga motar ku ba. Za mu taho tare da matata.
Ƙarya kake yi. Mun zo da motar mu kuma ita za ka shiga. Idan ka fusata ni zan buga maka Hong Kong. Saboda haka, Sergeant.
Wayyo, na cuci kaina ne, dan da aure na ni nake taɓanna ne. Wayyo, na cuci kaina ne, dan da aure na ni nake taɓanna ne. Shin wai ina son yake ne? Ina amanar take ne? Da aure na, da aure na. Allahu sarki mu gatan bawa ne, kana mini komai ba ka mini rowa ne. Yanayin duniya akwai ruɗarwa ne, mai lafiya sai ya zamto gawa ne.
Kamar yadda na gaya ma, wallahi minti 2 kawai na baku. Ni in mai da kai, saboda ka san DPO bai sani ba. Kuma ba na son abin da zai zama mu ƙananan magana. Ka ji abin da na gaya ma. Ba ce. Kuma kai ma ka san haka.
Kana ciki?
Eh, nan. To, kamar yadda na gama, minti 2.
Kina ji, Amina? Ina so ki tsaya ki saurare ni da kunne na basira. Abin da yake faruwa ko? Ina zuwa. Kin ga wannan memory ne. Kar ki wasa da shi. Dan Allah. Ji yanda za a yi. Ki riƙe min shi riƙo mafi amana. Kuma ki ɓoye shi guri mafi kyawu. Kar ki kuskura ki saka shi a cikin wayarki. Kawai abin da nake so tare da ke shine wannan memorin ki ɓoye min shi daga yanzu zuwa wata 10 ko shekara 1 ko shekara 10. Idan na fito, wannan shine jari na, kuma ke kanki na samu, ke ma kin samu.
Gaskiya ne.
Kina ji ko? Kar ki taɓa yin wasa da shi dan Allah. Kin gane ai?
Waya ne? Malam, Allah na ce maka minti 2 da Allah.
Officer.
Kai ke ba ruwanki da officer.
Ba komai. Insha Allah. Kai ɗin ma kwanan nan za ka fito. Daidai ka. Insha Allah kai ɗin ma za ka fito kwanan nan.
Ofisa, na faɗa muku abin da na sani. Taimako na yi, kuma ni ban san akwai wata doka da ta hana irin wannan taimakon ba. Kowa ya riga ya sani, ni ba ɗan kidnapping ba ne, kuma ni ba ɗan bindiga ba ne.
Ina fata baka manta da maganar da na faɗa maka baya ba. Saboda akwai wanda ya tabbatar mana da cewa ya ga shigar wani yarinya ciki har cikin gidanka.
Ban ce a'a ba, amma ina so ku kawo shi ya zo da evidence in dai ba sharri ake so a ƙulla mun ba.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu muka fara bincike a kai. Sannan za mu je mu nemo shi. Sauran kuma evidence za su bayyana daga baya.
Sergeant, ina so ka zama mutum very dedicated akan wannan case.
Okay, sir.
Ƙara sa ido sosai matuƙa.
Okay, sir.
Halin ƙeta, halin shi ke sanya yaudara. Haɗin bauta, haɗin zama sai ya gagara.
Ofisa ina bai aikata laifin da ake zarginsa da shi ba.
So yanzu haka ina buƙatan belinsa domin zargi ne. Zargin ma mara tushe.
Dilo barista. To bari ogana ya shigo. Saboda ban da ikon yanke hukunci akan haka.
Daga taimako, shi yasa wasu ba sa son yin irin wannan taimako saboda gudun abin da zai je ya biyo baya.
Honorable. Honorable, honorable. Allah ya taimake ka, Allah ya taya ka riƙo.
To ya kai.
Yawwara, na ce honorable. Ga zaɓe ya zo fa. Ina fatan dai idan ka ci wannan kujerar da kullum muke taya ka addu'a, ba za ka manta da mu ba.
To suwaye ƙashin bayan zaɓen gaba ɗaya ba ku ba ne?
Haka ne.
Ai ku ne ai Zara. Ai kowa ya ga Zara zai ga wata.
Sai sa na san dai ba ni da kai.
Kin yi shiru? A'a. Kin san abin da ke ban baƙin ciki ne? Ni in ga kin ɗane bayan mashin ana ta horo abin gudu da ke fa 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 ɗin nan. Ai kin wuce ni ranar na ganki. Baƙin ciki ya kama ni ci to yarinyar na sa abin da zan mata.
Allah sarki honorable, to laifin waye?
Mota mai irin sunan ki zan sai miki da na ci zaɓe na haye. Zarius.
Allah ya taya ka riƙo honorable.
Shu. Shu.
Amma
A kai. Ai shiru. Kalla.
Allah!
Eh? Haka ne?
Ashe ka gane.
A ba da
Allah ya taya maka honorable. Kai! Honorable, honorable.
Ah, ba.
Allah ya taimake ka.
Hello?
Honorable.
Eh, DPO.
DPO Sharubutu ne division. Kana gari?
Eh, ina gari.
Ina buƙatan ganin ka yanzu.
Yanzu?
Ok, to abin da ke faruwa shine akwai wani yaronka da yarana suka kama shi da bindiga.
Eh? Yaro na?
Eh, ana ce mishi Ali ɗan yaro, AKA.
Okay. To shikenan. Yau to shikenan, ga nan zuwa yanzu yanzu nan ranka daɗe, ina zuwa yanzu nan.
Officer, wallahi abin da na gani kuma na faɗa ban faɗi domin in tozartar da wani ba ko kuma wai in tona ma wani asiri ba. Na rantse da Allah, duk abin da na faɗi gaskiya ne. Idan kuma ƙarya nake yi, kada Allah ya bani abin da nake so duniya da lahira.
Barista, ina fata kana ji da kunnen ko?
Yes, officer. This is not a law. Amma an ganta ta shiga gidan ne? In ta shiga ma, me a ciki? A matsayinta na makwabciyarsa, za ta iya shiga ta anshi wani saƙo ko kuma za ta iya shiga ta kai masa wani abu da ke cikin gidan.
Wato abin da nake so ka sani barista, menene alaƙarta da shi da har za ta shiga gidan shi da irin wannan shigar da ta yi?
Don wata alaƙa ta shiga tsakaninta da Muktar, shikenan kuma don kidnapping sun kama ta har sun kashe ta, sai a danganta ta da Muktar?
Officer, ai ba ni kaɗai ba ne a gidan. Da aure na fa, sannan kuma ina da mata da kuma ƙanwar matata duk suna cikin gidan. Kaga kuwa za ta iya zuwa koma gurin waye.
Haka ne, ita wannan ita ce matar taka?
Eh, ita ce, amma kuma officer ba ruwanta a cikin wannan case ɗin.
What? To ai yanzu da ruwanta, saboda idan babu ruwanta me zai sa ta je ta same ka a cewa wannan gidan? It's clear now. Yanzu ai she's involved. Ina jin ki, za ki yi mana bayani.
Ofisa, gaskiya ba gidana ta je ba, saboda ni dai na san babu wata alaƙa tsakanin Amira da mijina. Gidan makwabta take shiga, saboda mafi yawancin lokuta idan na taso wurin aiki, ina ganin ta ta shiga ko ta fito. Saboda haka ni Amira ba gidana ta zo ba.
Sadi Hashimu.
Yes, sir.
Zo ka mai da shi sel.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba a usuli.
Hafsat, me ka nan kuma?
Halin Shi ke sanya yaudara. Haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara. Banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya.
Hafsat, akwai wata babbar damuwa. Yaron da ya yi mana abin nan yana station ɗin nan an kulle shi. Gashi kuma na ga mijinki. Komai fa zai iya faruwa. Inna lillahi. Ana kukan targaɗe sai ga karaya ta zo? Tabɗijan.
Gaskin magana, wannan yaron prison ya kamata a tura shi. He's a very bad guy. Ni in kafin ma ku tura shi prison, kamata yi a ƙwace waya hannunsa. A yi delete ɗin komai, a formatting ɗinta. Saboda haka ni aka yi min wannan, ni kaina zai bani zarafin karɓan wayar in yi deleting ɗin duk wani text message da duk wasu hotuna da suke da alaƙa tattare da ni da shi da muka buɗa da shi tun dama can. Ba ni ba shi, mun yi hannun riga kenan.
Honorable, ba sai ka ba kanka wahala ba. Ni da kaina zan sa IPO ya sa shi ya yi da kansa. I think by doing that you don't have any problem with that, I think.
Okay.
Yes.
That's very good. In dai haka ne ba matsala wallahi. It's okay for me.
Is that okay?
Very, very okay.
Bari in koma kanta. Idan ba a mayar da baban Abdul Sal ba, to lallai ina so zan yi magana da Honorable one on one.
Ya ba za a bannin yi magana ba? Shi mutum ya fi mutum ne? Eh, ko dai yana da maiko a hannunsa, ni kuma kan das nike ko?
Kai, Sergeant! Sir. Sake shi! This is police station. Ba abin da zai yi. What nonsense!
Soyayya ake ciki ne. Da ake nema wato.
Na fi kuma akwai shi. AC ma kamar ba ta aiki.
Ni nake kin gane ai.
Yau zan gaya ma, yau zan gaya ma abin da matarka take yi.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba. Halin keta shi ke sanya yaudara. Haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara. Banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore Keta ba.